To, ɗan takaitaccen abin da zan ruhewa da shi shine kun ji abubuwan dai da sun ka faru a mataki na ƙasa, musamman wannan satin. Allah ya tsallake mutanen arewacin Najeriya da duk wani abu da ake tsammani na tashin hankali ko wani abu. Wannan ko ba komai na ba, addu'o'i na bayin Allah. Duk sadda bayin Allah ke addu'o'i, ya Allah, duk abin da alkhairi Allah ka tabbatar muna shi, ko Allah cikin tausayawar da yake wa bayi sai ya tausaya musu ya kawo abin da alkhairi. Ina nufin shari'o'in da an kai, kowa ya ji irin wadda ƙasa ta girgiza, daga ƙarshe kuma abin ya zama tarihi. Don haka ya kamata ku sani waɗannan siyasoshin wargin yara na, wallahi wata rana za a kakkaɓe, ko da kaka kula itacen kabari na saman ka. Abin da ya kamata ku sani cewa ita wannan siyasar akan ta bai kamata ka ɓata lokacinka ka je ka yi ta ƙulli-ƙulli, ka yi ta makirci makirci ba. Akwai abubuwa da sun ka faru, abubuwan mamaki. Kun san da yawa Murtala Bello yana kawo wata magana sai mutane su ji ta gum. To kaka ga tausan Murtala Bello, in ka ji magana yana da hujja. Wato abin da yasa nika son in yi ishara, wato ko ina ba za a rasa gurɓatacce ba, to amma ba a mamaki 'yan siyasa in sun zama gurɓatacci, saboda daga cikin rukunan siyasa akwai ƙarya, akwai cin amana, akwai saba alƙawali. Don haka 'yan siyasa galibin su haka suke, duk da ana samun na kirki. Amma ku kalli abubuwan da sun ka faru, musamman kun san na cika magana akan Zamfara saboda wasu abubuwa da wasu sirruka da nake da su. To wallahi abin da zai baku mamaki, wannan shari'ar da an kai ta fitar da wasu abubuwa na ban mamaki. Dodo ya yi abin da ya saba. Mi ya saba shine makirci da kissa, to ba shine abin mamaki ba. A samu sarakuna na gargajiya sun yi afiyarin cikin irin wannan abubuwa. Basarake da alkebba yana cewa mu uwayen al'umma muke, kuma a samai da irin wannan lalata da irin wannan cin hanci da irin waɗannan abubuwa, to akwai ban mamaki. Amma ku bari in baku misali. Hausawa suna cewa ranar wanka ba a ɓoyon cibi. In sun ka matsa sai in hito da abin gahili. Akwai wani babban basarake a Zamfara, babban basarake mai alkyabba. Don haka ya kamata ga sarakuna su shiga taitayinsu. Bai dace suna zaman ma 'yan siyasa 'yan kanzagi ba. Abin mamaki, wannan basarakin sai Dodo ya sashi shi mai dako 'yan ahidda sunayen alƙalan da za su yi shari'a. Suwa dawa za su yi shari'a. Bayan an hissuwa, basarakin kuma ya kira Dodo ya faɗa mai an hidda sunayen alƙalai, kuma ga abin da ya yi ga basarake wanda uban al'umma. Ya tahi ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Dodo ka ce mai, to miya abin da ka fahimta? Ya ce na dai faɗa mai tsoho yana da ra'ayi da mu. Wa suke nuhi da tsoho? Bola Ahmad Tinubu. Ma'ana abin da aka son a nuna ma, duk abin da aka kullawa an kulla, duk wani makiri, duk wani makidadde, duk wanda aka ganin rubabba kayata yayi abin da yake yi. Wato sai ka fahimci faɗin Allah da yake cewa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yash'urun. Sun kulla makirci, wani irin makirci, mu ko mun kai yi sakayyan makircin gare su ba su sani ba. Idan ka koma Suratul Anfal kakka da irin yadda Allah maɗaukaki yake maganar irin makirci makircin masu makirci na da, sai ka ga a koyaushe makircin iri gudana. Don shi da Allah ka cewa wala yahiqul makaru sayyi'u illa bi ahlihi. Mummunan makirci bai sauka sai ga masu shi. Duk ana ganin an yi komi, ga federal gamman, ga damar da akwai, an razana alƙalai, an yi musu abubuwa na ban tsoro cewa federal gamman tana tare da mu. Duk da ƙarshe Allah ya gama ya kunyata su. Wai wannan aiki, to wallahi ƙalubale na ga gwamnan yanzu na Zamfara, Dauda Lawal. Ƙalubale na gare shi. Ma'ana wannan wata jarabawa ta Allah ya kawo, ya sanya ka cikin wasu kuraye waɗanda da jininka za su canye ka, Allah ya fitar da kai. Wallahi yanzu abin da an ka bi ka bashi a gami za ka wa mutanen Zamfara. Za ka yi musu ɗa, za ka zama musu ɗa, za ka yi musu amana, za ka yi musu gaskiya, za ka yi musu adalci, ko ba za ka yi ba? Abinda yake nuna ma haka, wato wannan basarakin tsohon alƙali na. Tsohon ashe kenan sadda ya alƙalanci ba komai ba in ba irin wannan ta'addanci ba. Muna roƙon Allah duk inda irin waɗannan gurɓatacci suke, muna roƙon Allah ya kawar da su, Allah ya jaye su cikin al'umma. Kuma wallahi ƙalubale na irin maganganun Murtala Bello ba maganganu na waɗanda aka bari ba, kamata a bincika su. In ƙarya ta Murtala Bello kawa manya, a hukunta Murtala Bello don shi barwa mutane ƙarya, shi bai yi musu ƙazahi. In ko da gaskiya kai, a ɗau mataki. Abinda nake ishara nan, wannan basarakin tsohon alƙali kai, saboda makirci ne da ta'addanci ne, sai da ya soya wa wani bawan Allah ta'addanci. Ba muna da Chief Joji a Sokoto ba, Justice Sifawa? Wallahi sai da ya kulla ma Justice Sifawa makirci. Yayi ƙoƙarin ganin cewa ai Justice Sifawa yana da baki a cikin abubuwan da ka faruwa na shari'a, don haka ayi kaza. Shi ministan tsaro katsami ka cewa to wai don mi abba a cire shi ba, ba yayi zama da Tambuwal ba? Don Allah mi Allah hi don yayi zama da Tambuwal? Zama da Tambuwal shi kasa ya zama mutumin banza?
Shi ka sa ya zama mutumin banza? A'a, tunda yayi zama da Tambuwal, wai ministan shari'a ka ta kakarago, to yaya an kai an ka bar shi ba a ci? To zo ka cire shi tunda kai ka cire mutane. Don haka mu abin da muka ca, duk inda wani azzalumi yake, Allah ya tona mai asiri. Duk inda wani makiri yake, Allah ya tona mai asiri. Duk wanda ka nuhin arewacin Najeriya da wani abu, Allah ka san shi ko ina yake, Allah ka mai san mai abi ne. Wanda dukkan nuhin alkhairi, Allah ka taimake shi ka bashi nasara. Amma abin da ya kamata ku sani cewa tsakani da Allah, sarakunan gargajiya ya kamata ku shiga taitayenku, don wallahi lalaci na ku koma yaren 'yan siyasa. Mutum da alkyabba ana girmama shi, ranka ya daɗe, amma cin hanci yayi mai katutu. Don Allah babu abin kunya a ce basarake ya zama yaron 'yan siyasa, su aike shi nan, ya zo nan ya kullo, ya zo nan ya kullo. Ƙarshe ho abin da yake cewa da an ka faɗi wani alƙali wanda shi alƙalin ya tsayu da ƙawahu ne, Allah ya ƙara ma wannan alƙali lafiya. Da kai ne shi basarakin ka cewa wannan alƙalin bai jin magana kowa. Don haka shi wanda an ka sa shi je shi yi maganar wanda a shugaba cikin su, ci ya ce kan ma a yi magana da wannan alƙali don bai sauraren kowa. Misa bai sauraren kowa? Shi bai yadda a yi rashin gaskiya ba. To duk dai abin da nika son in nuna shine, tsakani da Allah, mutanen Zamfara, ku gode ma Allah. Allah ya tsallake ku daga tarko. Da jihar ku ta koma hannun su Bello Turji, da jihar ku ta koma hannun 'yan ta'adda, to Allah ya tsallake ku. Wallahi yanzu in dai ba ku yi abin da ya dace ba, to shi ko Allah zai sake jaraba ku. Muna roƙon Allah kai ya kawo muku jarabawa. Ku yi ta addu'o'i. Wannan bawan Allah da Allah ya ba shugabanci, to ku ko ba ƙyale shi za a yi ba. Su Murtala Bello wallahi za su kama ya mai wa'azi, dole ya karkato. Ba wai lallaba shi za mu yi ba, yadda kuka ganin muna take waɗanda haka za mu taka shi. Missa saboda kowa ya sani su Murtala Bello suna da gudunmawa da sun ka basuwa da Zamfara da Sokoto, kai har da Najeriya, akwai ko babu? To su Murtala Bello ba za su zama 'yan amshin shata ba. Abinda muka ce, abu kaza da an kai ba daidai na ba, abu kaza da an kai ba daidai na ba. To cikin ka'ida da Dauda Lawal zai bi shine rantsuwar da yayi da Allah zai yi gaskiya, zai yi amana, shine ya binciki maganganun Murtala Bello, shin gaskiya na akwai wani basarake da yayi a fiyarin cikin harkar cin hanci da rashawa ko babu? In akwai, to a ɗauki mataki, majalisar sarakuna ta hukunta shi. In babu, a gurhanar da Murtala Bello ya daina wa mutane kazahi. Amma wallahi in an ka ce wani in yayi laifi babba na a ƙyale, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi, yace: "Inna ma ahlakal ladina man kana qablakum idza saraka fihim ash-sharifu tarakuhu wa idza saraka fihim ad-da'ifu aqamu alaihi al-hadd." Abin sani kawai, abin da ya halakar da na gabaninku, ma'ana cikin abin da ya sa na gabanin mu sun ka halaka, in babba yayi sata sai a ce a ranka ya daɗe na a ƙyale shi, ba a komi. Wa idza saraka fihim ash-sharifu, in ƙarami yayi, aqamu alaihi al-hadd, sai a tsaye mai haddi. Don haka an ga ce to ai excellency, wanga ba sarake na mai sanda, to gobe ko wallahi ba mu jin wani ƙarami yayi laifi Zamfara mu ji gwamna yayi mai commit. Inda gaske na duk wanda ya taba kun sai yana cikin ƙalubale na ga gwamnatin jihar Sokoto. Nice ga wani mutum nan ya kwashe naira biliyan 3 na emergency education, gwamnati ta kau da kai. Nice to wannan ba daidai na ba. Yana cikin abin da ya sa kaji suna kalubalantar Murtala Bello, ko babu abin da za su yi da Murtala Bello. Muna roƙon Allah ya kawo mana zaman lahiya. Kuma wallahi Dr. Dauda Lawal, dole ka zage damce, dole ka tashi tsaye, cikin kuraye kake, ba komai suka hari ba. Na faɗa muku wallahi yau duniya babu abin da Dodo ka so kamar ya koma kujerar gwamnan Zamfara. Amma fa ku sani Dodo ya riga ya tayi, ya tahi, insha Allahu ya tahi. Magana kamar wallahi akai mutum makabarta na ka dawo kana faɗin ganin nake kamar dawowa zai yi, bata muku lokaci na. In kun saurari jawabin Abdulaziz Yari, dawowa da yayi maganganu yana faɗi wai hatta shugaban ƙasa ya rance da Allah shugaban ƙasa ya bakin cikin abin da ya faru. To baka sani ba, kamance na Allah yayi abin, ba wanda ka iya sarrafa hukuncin da Allah ya kaddaro. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.